Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Yaya Majid ya katse masa hanzari daga bayanin da yake yi, da ya masa cikin faɗin babu ciki domin gwajin da aka yi mata bai nuna tana ɗauke da ciki ba. Kusan a tare duk mu biyun muka sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya da suka tsaya mana a maƙoshi kamar ƙayar kifi. Duk ragowar zantukan likitan jin su nake yi kawai kamar busar sarewa. Na ji wani abu mai nauyin da na ji ya tokare mini ƙirjina ya sauka. Sosai yake bayanin yadda ciwon ya mata mugun kamu ba tare da mun farga ba. Godiya Yaya Majid ya masa tare da ɗaukar sakamakon gwajin muka nufi ɗakin da aka kwantar da Anty Zakiya. Tana kwance tana baccin wahala muka iske ta, fuskarta ta yi fayau da ita saboda 'yar ramar da ta yi ga ruwan da aka ƙara mata maƙale a hannunta da har yanzu bai ƙare ba. Zama ne kusa da ita ina binta da kallon da take bayyanar da zallar tausayinta da ya yi kane-kane cikin birnin ƙalbina. Rurin da wayar Yaya Majid ta kuma yi a karo na barkatai suka tilasta mini janye idona daga kallon ƙurillar da nake bin Anty Zakiya da shi. Cikin ƙarfin hali na furta, "Yaya Majid, don Allah ka ɗaga wayar nan mana. Tun ɗazun fa ake kira, wataƙil su Abba ne." Sai da ya sauke ƙaƙƙarfar ajiyar numfashi da sai da kunnuwana suka jiyo mini sautinsa kafin ya ce, "Su ne ma, ba sai na ɗauka ba. Ai sun ce in ruwan ya ƙare ma sallamar ta za su yi, bari na je na amso magungunan da suka rubuta." Yana dasa aya a nan ya fice ba tare da ya bani damar cewa wani abu ba. Ni ma ajiyar numfashi na sake. Ina wasafo munanan furucin Umman Balkisa akan Anty Zakiya. Yanzun da bincike ya bayyanar da gaskiya, ko da wane idon za su kalle ta oho. Wani sashin na zuciyata yake cewa da ni ai shi gangar jikin da ta yi rashin ta ido babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Ƙarewar ruwan ya yi daidai da farkawar Anty Zakiya da shigowar Yaya Majid tare da likita. Duba ta yi tare da jera mata tambayoyin ina yake mata ciwo yanzu. Kanta kawai ta jijjiga masa alamar babu wani guri. Rubuce-rubuce kafin ya ce za a iya sallamar ta, tunda jikin nata ya yi kyau. Sai dai a kiyaye ta dinga kwana cikin gidan sauro, ta kuma daina zama wajen damshi domin shi yake kawo yawaitar sauro, har su samu damar zuƙar wa mutum su zuba masa ƙwayoyin cututtuka. Insha Allahu likita, duk za a yi ƙoƙarin kiyaye abibaɗan da ka lissafa. Yaya Majid ya faɗa suna yin musabaha da likitan da ya ƙara yi wa Anty Zakiya fatan samun sauƙi kafin ya fice. Kusa da inda nake zaune Yaya Majid ya zauna yana fuskantar Anty Zakiya sosai tare da jifanta da kallon da ya fi kama da na tuhuma. Ya ce, "Yaya jikin naki? Ya kike jin sa yanzu?" Sai da ta haɗiye kukan da yake shirin fin ƙarfinta ya fito waje kafin ta samu damar cewa da shi, "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi." Da amin na amsa da shi, banda Anty Zakiya da zuwa yanzu hawayen da take danne fitowarsu suka fara gudu a tudun fuskarta cikin kukan da take faɗin, "Yaya Majid, don Allah ka sanar da ni, shin zantukan da kunnuwana suka jiyo min daga bakin Umman Salma akan ina ɗauke da ciki gaskiya ne? Ko kuwa zafin ciwo ne ya haifar min da jiye-jiyen abubuwan da ba su afku ba?" A tare muka sauke numfashi da Yaya Majid kafin shiru ya karaɗe ɗakin. Sai can Yaya Majid ya katse shirin ta hanyar faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Zakiya. An yi miki gwaji kuma babu inda ya nuna cewar kina ɗauke da juna biyu. Daman na san ƙazafi ne kawai suke ƙoƙarin yi miki, zuciyata ba za ta taɓa yarda da cewar wai ke ɗin za ki aikata haka ba, amma lokaci ya yi da zan nuna musu kuskuren da suka daɗe suna yi." Cikinmu babu wanda ya amsa masa da hakan ya ba shi damar miƙewa tsaye tare da zura dukkan hannuwansa cikin aljihun dogon wando kalar ruwan ƙasan da ke jikin shi. Ya ɗaura da faɗin, "Ku fito mu tafi, bari na biya sauran kuɗin gadon da na magani." Yana dasa aya ya fice ba tare da ya jira amsar da za mu ba shi ba. Kallon Anty Zakiya ne ta kwantar da kanta jikin matashin da ke bayanta. Ta lumshe idanunta da suka yi wani irin mugun rama. A sanyaye nake faɗin, "Anty Zakiya, ki kwantar da hankalinki. Ba kya ɗauke da komai, ki cire damuwar komai daga ranki.
Ki miƙa dukkan lamuranki ga Allah domin shi ne kaɗai zai iya miki abin da ko da duniya da abin da yake cikinta sun haɗu ba za su iya yi miki ba. Ta yaya ma za a ce kina ɗauke da ciki abin da ba a ruwa ake shan sa ba balle a ce kin sha a cikin ruwan randa. Bata ce da ni komai ba illa sauke numfashi da take yi wani na bin wani. Ban gusa ba na ci gaba da kwantar mata da hankali da tausasa kalaman da nake da yaƙinin za su yi tarihi a cikin zuciyarta. Dawowar Yaya Majid ya sanya mu tashi muka fito ina riƙe da hannun Anty Zakiya muka hau abin hawa. Muka nufi gida. Muna isa muka sauka muka shiga muka bar Yaya Majid yana biyan kuɗin mai adaidaita. Tun daga zaure muka jiyo hayaniyar da ƙarajin da yake dukan ƙofofin kunnuwanmu. Babu ƙaƙƙautawa har muka ƙarasa sashin namu da muke jiyo hayaniyar daga cikinsa. Sharri aka yi mata. Ni dai wallahi ban yi lalacewar da zan zauna na yi wa sa'ar 'yar cikina sharri ba da girma na. Kowa ya ga irin rashin lafiyar da Zakiya take yi a cikin gidan nan ya san da cewar ciki take ɗauke da shi. Domin duk laulayin masu ciki babu wanda bai bayyana a gare ta ba. Daman ai ni na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Wacce ta kasa auruwa ai dole ta zama karuwar cikin gida. Furucin Umman Salma kenan da suka fara yi wa ƙofofin kunnuwan mu sallama. Tuni ƙafafuna suka yi sanyi suna rawa da ƙoƙarin yasar da ni a ƙasa. Da hanzari na ƙara ƙarfin riƙon da na yi wa hannayen Anty Zakiya da ke cikin nawan. Kafin na bi jama'ar da ke wajen da kallo da na lura da har yanzu ba su farga da shigowar mu cikin gidan ba. Duka matan gidanmu ne tsaitsaye a wajen illa ummanmu da Hajiya da ban gansu tsaye a wajen ba. Sai kuma 'ya'yansu da suke tsaye cirko-cirko har da Abasiya da gobe za ta koma gidan mijinta. Kyakkyawar ajiyar zuciya na sauke tare da haɗiye wani miyau da ya wuce mini ta maƙoshi. Da ƙyar na buɗe baki da nufin cewa wani abin. Yaya Majid ya shigo idanunmu suka sarƙafe cikin na juna. Ƙirjina ya buga da ƙarfi ina addu'ar Allah ya sanya bai ji furucin da Umman Salma ba. Domin yadda na ga idanunsa sun ƙara canza launi. Sai a sannan suka lura da mu, Salma ta nufo mu da ɗan hanzarinta tare da cewar kun dawo. Cikinmu babu wanda ya tanka mata illa Yaya Majid da ya tako ya cire hannun Anty Zakiya daga cikin nawa ya riƙe tare da ɗaukar hanyar ɗakin Umma. Ina biye da su duk suka zubo mana na jiyamunsu suna raka mu da shi. Zinaru, ai kuwa dai gaskiyarki ciki ke jikin Zakiya. Tun daga jini yana bin ƙafafunta. Ba mamaki zuwa suka yi aka cire cikin. Sun faɗa layin masu tsoron kunyar duniya sama da ta lahira. Cak muka tsaya. Yaya Majid yana ƙara matse hannuwan Anty Zakiya da ke cikin nasa da matuƙar ƙarfi kafin ya laune leɓɓansa da matuƙar ƙarfin gaske yana rintse idanun shi tare da fito da wani huci daga bakinsa da ya tsorata ni matuƙa gaya. Da ƙyar na cire kaina na bi Anty Zakiya da kallo, matuƙar razana ya bayyana a fuskata domin tabbas jini ne ke bin ƙafafun Anty Zakiya. Ga zaninta da baya daga baya da ya ɓaci kasancewar hijabinta ya ɗan ɗage. Fusgar da Yaya Majid ya mata ya ƙara jefa ni cikin firgici, bai tsaya ko'ina ba sai gaban Umman Salma da umman su Anty Kubra da ta yi furucin. Ganin baya cikin hayyacinsa ya ma kasa magana illa jijjiga kansa kawai da yake har yanzu yana cire da leɓɓansa. Na yi saurin isa gare shi ina faɗin don Allah ka yi haƙuri Yaya Majid, ka ƙyale su ka zo mu je. Me zai ɗaga maka hankali bayan mun san cewar ba ta ɗauke da juna biyu a tare da ita? Don Allah ka bari ka zo mu je kawai. Na ƙare zancen ina sakin hawayen da suka wadaci kurmin idaniyata tare da jan hannun shi. Kafin ya ce da ni wani abu Umma ta fito. Umma ta fito daga ɗakin, ban yi zaton tana cikin gidan ba kasancewar ban ganta a wajen ba. Isowa gare mu ta yaɗi da faɗin Majid, wuce ɗaki ka jira ni. Bai ce komai ba ya wuce ɗakin da ke. Kansa da jijiyoyin kansa suka shimfiɗe raɗau-raɗau a saman goshinsa. Riƙo hannun Zakiya ta kafin ta kallo ta ta ce mu je. Ta wuce gaba muna biye da ita har cikin ɗakin, ina iya jiyo shewar da suka saka yayin da muke shigewa ɗakin da shi. Zaune da Anty Zakiya ta yi tare da riƙo dukkan hannayenta ta sanya cikin nata kafin ta cilla idanunta cikin nata tana cewar yaya jikin naki? Maimakon ta bata amsa sai ma fashewa da ta yi da wani irin azababben kukan da sautin shi ya karaɗe dukkan ɗakin Kafin ta furta, "Umma, wallahi ban aikata ba, Umma, ban zubar da mutuncina ba. Ban wofantar da tarbiyyar da kika bani ba, ban kuma kauce daga gwadaban da kika ɗaura mu ba. Ki yarda da ni Umma, wannan jinin kuma wallahi al'ada ce ta zo tun a asibiti. Na ji alamunta, ban yi tunanin ya ɓata min jiki har haka ba." Ta ƙare tana ƙara fashewa da wani matsanancin kuka tana kifa kanta a kan cinyar Umma. A hankali take bubbuga bayanta cikin sigar lallashi kafin ta ce, "Ki yi shiru Zakiya. Har cikin zuciyata ban yarda da wannan zancen nasu ba, domin ni na san irin tarbiyyar da na ba wa ‘'ya'yana. Duk da ba a shaidar ɗan yau, amma ina da yaƙinin cewar ba za su taɓa kaucewa hanyar da na ɗaura su ba. Don haka ki kwantar da hankalinki." A hankali sautin kukan nata yake raguwa, illa ajiyar numfashin da take saukewa kamar za ta shiƙe. Ɗakin ya ɗauki shiru kafin Yaya Majid ya katse shi da faɗin, "Umma, Zakiya ba ta ɗauke da komai domin mun je asibiti an yi mata gwaji. Ga ma takardar nan a hannuna, likita ya tabbatar mana da malaria da typhoid ne ke damunta." Na sani Majid, na sani. Daman shaci faɗi ne kawai irin nasu, duk ku kwantar da hankalinku, musamman kai Majid da kai matuƙar fusata a kan lamarin. Sai da ta ɗan tsagaita kafin ta ɗaura da, "Iyayenku maza sun yi ta neman wayarka domin jin asibitin da kuka je. Amma baka ɗauka ba, ganin hakan ya sanya su fita neman ku. Ki tashi Na'ima, ki saka mata ruwan wanka ta tsaftace jikinta." Jikina a sanyaye na miƙe na fice kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ko da na fito filin tsakar gidan, toshe kunnuwana ne tare da shafe idanuna a ƙoƙarin gujewa kaina gani ko jin wani abun da zai kuma baƙanta mini rai da ruhi. Wuta na fara ƙoƙarin haɗawa, Hajiya ta katse ni da tambayar meye zan yi. Na sanar da ita cewa ruwan zafi zan ɗora, ta ce akwai a ɗakinta a flask. Ta shiga ta ɗauko mini, tare da ita muka dawo ɗakin ummata. Muna zama Yaya Majid yana ficewa Hajiya ta raka shi da ido. Haɗi da faɗin, "Babban mutum kenan, tsoho mai ran ƙarfe. Ya fusata sosai." Sauke numfashi ummata ta yi kafin ta furta, "Yanzu ma faɗan da nake yi masa kenan a matsayin shi na babba. Bai saurin fusata da fushi bai kamace shi ba. A'a Aminatu, ƙyale shi ya abin da ai da can da ba a taɓo shi ba bai yi ba. Ko yanzun ma da dalili. Ni wallahi da ni ce nake da wannan santalelen saurayin, babu wanda ya isa ya taka ni a cikin gidan nan ya kwana lafiya. Yanzun dai yaya jikin Zakiya?" Alhamdulillah da sauƙi, wanka ma za ta yi yanzun don ta samu ƙarfin jikinta sosai. Sosai take yi wa Anty Zakiya sannu akai-akai har ta fice zuwa banɗaki ba ta daina ba. Idanunta ta komar kaina tare da cewar, "Ke kuma kukan ya isa mana, uwar masu gida." Sai a sa'ilin na farga da cewar hawaye ne suke kwance mana a fuskata. Na yi saurin kawar da su ina rusunar da kaina ƙasa da hakan ya ba wa Hajiya damar ɗaurawa da, "Ki daina wannan kukan domin ba shi ba ne mafita. In za ki tashi tsaye ma tun wuri ki tashi ki san inda yake miki ciwo. Ki ƙwaci ‘yancinki a hannunki. Duk wanda ya ce miki kule ki kalli cikin idonsa ki ce masa cas. A wane dalili za a dinga ci muku kashi kuna ƙyalewa?" Murmushin da ya fi kama da na yaƙi kawai na mata ina wasa da yatsun hannuna. Maganar da Umma ta soma yi ya sa ni ɗago kaina kaɗan ina kallon fuskarta. Falmata kenan. Ai haƙurin dai shi ya fi, domin duk wanda ya rungume su to haƙiƙa ya rungumi nasara ya kuma ɗauki hanyar ɗaukaka. Taɓe baki Hajiya ta yi haɗi da cewar, "Ai wani haƙurin ma cuta ne wallahi, musamman irin naki Amina. A yi wa ‘yarki ƙazafin cikin shege amma ki ce wai a yi haƙuri. In ce dai sanin haƙurin za ku yi a kan komai shi ya sa suke yi muku komai. Zukatansu suka raya musu kun zamto tamkar jujunsu da suke watso muku shara. Allah ma ya sani wallahi ni kam Falmata ɗiyar Baba Gana da Yalwa. Jinin Kanurai. Ba zan ɗauki wannan cin kashin ba, duk wacce ta nuna mini ɗan yatsa sai na sauke shi. Kamar yadda duk shegiyar da ta yi min kan ice to ni sai na yi mata na rodi. Ina dalili?" Yadda ta ƙare zancen a fusace kaɗai ya isa ya tabbatar wa mai sauraron ta. Ta kai ƙololuwar gejin ɓacin rai. Ban yi mamaki ba domin sanin kowa ne a cikin gidanmu. Babba da yaro Hajiya ba ta ɗaukar wargi, sannan wandon roba ce daidai da ƙugun kowa, shi ya sa zai yi wuya ka ga sauran matan da 'ya'yansu suna shiga shirginta. Rayuwarta take yi na 'yancin kai da mutunta kanta ta hanyar janye jikinta daga lamarin da.
Bai shafe ta ba. Kusancin da take yi, kasuwancin da take yi babu kama hannun yaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.